Nan yake fatan ya kai yashi, kuma su biya kuɗi tsababa, kuma a ɓata musu tarbiyyar 'ya'ya. Don haka wajibi ne musulmi ku samar da tsari, amma dole wallahi sai an yi aikin gayya, sai kowa ba da tashi gudunmawa. Wasa'ilul i'lam na daga cikin hanyoyin da suka ce za su bi. Fahimtar ta a yanzu kai ɗan zamani. Social media yanzu guda nawa ne? Facebook, ha? Twitter, member, YouTube, to go, duka ga sunan, a sunan duka. Barna nawa ce take faruwa a ciki? Waɗannan suna daga cikin hanyoyin. Matan aure nawa ne yau aka kashe musu aure ta wannan hanyar? 'Yan mata nawa ne aka lalata? Samari nawa ne aka gurɓata tarbiyyarsu? Don haka ga wata magana wadda na sha faɗi: a duk lokacin da kake ganin kana riƙe da wannan waya ta handset, sai ka ga 'yarka da ita. Yanzu kar ka dubi abin a matsayin ado ne, a matsayin ci gaba ne, a matsayin amfaninta. Dubi illar da take tattare da ita in an danganta ta ga wannan 'ya'yan shekara 17 ko 18. A da wanda yake so ya zo ya ɗauki 'yarka ya lalata, sai ya zo ya tsaya kusa da gidan ko ƙofar gidan. Don haka a tsorace, cikin tuhuma, zai zo ya tsaya da ita ko ya ɗauke ta ya sheƙa a guje. Yanzu sai waya, sai ya haɗa mata, sai ya tafi inda zai kwanta ya kwanta, sai buga mata waya kawai ya bata adres da lambar ɗakin, sai ta zo ta same shi. Kana nan zaune da carbinka a ƙofar gida kana zikiri, saƙon zai zo ya wuce ta gabanka, text message. Kana nan kana zikiri ko kana karatu Alƙur'ani, sai ta sawo hijabi da niƙabi sai ta fito. Amma ina za ta? Wannan handset ɗin. Don haka ga shawara: duk wanda yake da ya ko ɗa yake da handset ko laptop, haka siddan wata ran ka karɓe handset ɗin da laptop ɗin kawai, shikenan, kai hijacking, ka aje a ɗakin ka kwana 7, ka bari a kunna, ka rinka ganin wake kiranta, waɗanne irin text messages suke shigowa. Sannan dole ta zo ta buɗe maka box ɗinta na email, ta baka password ɗin, ka rinka buɗewa, ka rinka ganin what are the incoming messages. Yarka kai mata haka na kwana 7 ka gani, za ka gane irin yadda kake da ita. Amma kar ka ɗauka hijabi da niƙabi, wallahi akwai matsaloli a ƙarƙashinsu. Ku je ku bincike 'ya'yanku ku ga me yake faruwa. Duk waɗannan suna daga cikin wasa'ilul i'lam, hanyoyi na sadarwa, kafofin yada bayanai. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Kamar yadda na ce, ba tsawaitawa zan yi ba, amma ina so ku dubi manya-manyan abubuwa guda biyu waɗanda ke cikin kafofin yada bayanai ko kuma tashoshin talbijin, waɗanda zan ɗauki talbijin a matsayin misali. Yanzu talbijin, wanda na daga cikin mafi daɗewa daga cikin kafofi na yada bayanai, kafirai manyan abubuwa guda biyu suke koyarwa a ciki: soyayya da al'unf, kisan kai, fada, cin mutunci, sata, shan ƙwaya da sauran abubuwa makamantan haka. Ku dubi abubuwan da samari suka yi ta kallo a 1970s har zuwa farkon 80s, da suka yi ta kallon fima-fiman Indiya, ha? Kantire kantire, Jugunu da kung fu. Yau waɗannan ne suka yi transforming a cikin al'adun 'ya'yan Hausawa, sai suka koma duk inda za ka ga fim ɗin 'ya'yan Hausawa, me kake gani a ciki? Soyayya. Ba al'adun Hausawa ba ne waɗannan abubuwan, waɗannan al'adu ne na Indiyoyi suka ɗauka suka juyo su. Ana nan sai gashi sun zo da ire-iren waɗannan ɗabi'u. A da baka taɓa ganin fim ɗin Hausa na su Ɗan Wanzam ko su na Kasimu Yero da bindiga a ciki ba, amma yanzu fina-finan Hausa akwai bindiga a ciki. A murɗa wannan, a kada shi, a taka wuyan shi, kaga wani mai baƙin gilashi kamar ɓarawo. Duka akwai wannan. Me yasa? Haka suke gani a cikin fina-finan da suke kallo na ƙasashen Turai. Wannan kawai ya isa ɓarna. Shin Bahaushe bai da wata al'ada sai soyayya?
Hausawa ba su da wata al'ada sai soyayya. To sun ce suna yada al'adun Hausa ne. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Sa'an nan babban.